Hanyoyin da za ka gane cewa budurwarka ko kuma wacce kake so yaudararka kawai take yi, ba aurenka za ta yi ba. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Da fatan Allah ya amfanar da mu abubuwan da za mu ji daga cikinsu, amin. Ya kamata mu sani cewa ba wai maza ne kawai suke yaudarar mata ba, su ma matan akwai su da yawa mayaudara waɗanda suke soyayya da namiji ba don suna son sa tsakani da Allah ba, sai dai don yaudara. To me yasa ba sa rabuwa da waɗannan samari tunda ba son su suke yi ba? Amsar dai bata wuce kasancewar suna amfanuwa ta wata hanya da alaƙarsu da waɗancan samari nasu ba, ko suna samun kuɗi ko alfarma a wajensu, ko kuma suna kareyawa da su, wato kada a gansu ba su da kowa da yake zuwa wajensu. Sai su riƙe saurayi guda su yi ta yaudararsa duk da sun san ba shi ne irin namijin da suke ganin za su iya aura ba. Amma suna tare da shi ne suna ta yaudararsa yayin da suke jiran irin namijin da suke so ya zo. Sai dai kuma duk lokacin da ta samu ra'ayinta, ma'ana irin mijin da take so, sai ta yanke mu'amala da wannan saurayin nata da yake so ya aure ta. Don ba kowace mace ce ke iya fitowa fili ta nuna dama ba son ka take yi ba, musamman idan ma can ta riga ta nuna maka son amma na yaudara. Ka ga a nan ba za ta iya fitowa fili ta gaya maka cewa ba ta son ka ba, sai dai ta ci gaba da yaudarar ka. A haka sai dai ka ji an ɗaura mata aure, ko kuma ta ce maka auren dole ne iyayenta suka yi mata ko kuma za su yi mata. Wasu matan ma don ƙwarewa a wajen wasan kwaikwayo har kuka za ta yi maka wai ita ba ta son wanda aka ba ta, kai kuma gara sai ka yi ta rarrashinta ba tare da ka san wasan kwaikwayo ne kawai aka shirya maka ba. Musamman matan da suka san sun ci kuɗin saurayi sosai kuma ba su da yadda za su amayar da shi idan ya buƙaci a biya shi. Wasu iyayen ma su suke shirya wa yaransu mata dabarun yadda za ta yi ta sallami saurayin da suka san tun farkon fari dama ba aurensa za ta yi ba. Shi ya sa a wannan bidiyo muka kawo wa maza hanyoyin da za su farga su kuma gano mayaudaran mata ba sai lokaci ya ƙure musu ba. Ba wai kuma su saurara kawai ba, a'a, su yi amfani da abubuwan da suka saurara. Idan ba haka ba, garin kallon ruwa ba za su san lokacin da kwaɗo zai yi musu ƙafa ba. Sai a bi a hankali kada ka zama gara, ta yi ta gara ka ita da ƙawayenta ko saurayinta, kuma su kuma suna gefe su yi ta tuntsura maka dariya a kan wautar da kake nunawa. Ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai alamomin da za ku gane cewa budurwar da kake tare da ita ko kuma macen da kake tare da ita ba ƙaunarka take yi ba kuma ba son aurenka take yi ba. Idan har ka gane waɗannan alamu, to ka yi gaggawar rabuwa da ita, domin ba son aurenka take yi ba. Na farko, za ka ga ba ta jin kunyarka sosai, komai tana iya yi a gabanka. Dama dai akwai mata marasa kunya a duniya, ba su nake magana ba, amma galibi mace idan tana son mutum takan ji kunyarsa kuma ba ta yin wasu abubuwa na rashin kunya a gabansa. Na biyu, rashin jin tausayinka. Tausayi dai yana daga alamar so. In dai saurayi ko budurwa ba sa tausayin wanda suke soyayya da shi, to wallahi a bincika akwai lauje cikin naɗi, don haka sai a hankalta. Na uku, yawan roƙonsa. Ita ma wannan alama ce da take nuna cewa ba a son ka, abin hannunka kawai ake so. Kuma idan ba ta samun abin da ta nema a wajenka, za ta iya canja ka duk wahalar da ka sha kuwa a kanta. Sannan idan ta samu wanda ya fi ka kuɗi, za ta iya rabuwa da kai.
Don haka, kada ka zama gara, a wanke ka a ƙara gaba, a barka da cizon yatsa. Na huɗu, ba ta son ka zo gidansu ko ka haɗu da iyayenta, musamman mahaifanta. Wata dama bakinsu ɗaya da uwarta, za ta haɗa kai da uwar su yi ta yaudararka suna tatsarka. Na biyar, ba ta iya kashe ko sisi a kanka, kamar a ce ta siya maka wani abu, musamman idan ka je wajenta, irin abun nan da 'yan mata suke yi wa saurayinsu na siyan lemo ko a ɗan haɗa maka wani abinci da za ka ci. In dai ba a yi maka irin wannan, to shi ma alamu ne da ke nuna cewa ba son gaskiya ba ne. Na shida, ba ta kiran ka ko ta neme ka idan ba kai ne ka neme ta ba, sai dai idan tana buƙatar ɗaukinka, ma'ana idan tana neman kai mata wani abu, to cikin gaggawa za ka ga ta neme ka. Na bakwai, saurin fushi da yin gaba da kai, ta yi ta gara ka ko da kuwa laifin bai kai ya kawo ba. Masoya, musamman kafin su yi aure, sukan yi wa juna uzuri sosai da kau da kai a kan laifinsu. Wani ma ko ya aikata za ta dage a kan ba haka ba ne. Amma idan ka ga tana ta wahalar da kai a kan laifin da bai kai ya kawo ba, to wannan ba son ka take yi ba. Rashin nuna damuwarta da kai, wulaƙanta ka a gaban mutane, rashin girmama ka, duk wannan alamu ne da ke nuna rashin ingancin soyayyar da ake yi maka. Na takwas, nuna cewa idan za ka zo gidansu sai ka sanar da ita, amma ita ko shekara nawa za ka yi ba ka zo ba, ba za ta taɓa cewa yaushe za ka zo ba. Har fushi take yi idan ka yi mata zuwan bazata. To ka ga wannan alama ce ta nuna cewa babu son gaskiya a ciki. Ita macen da take son mutum a ko da yaushe ma so take ta gan shi. Na tara, yawan tara wasu samarin duk da ta yi maka alkawarin cewa za ta aure ka. Matan da suke yawan tara samari ba ɗaya ba biyu ba, to waɗannan alamu ne da ke nuna cewa ba fa kai ne take so a zahiri ba. Domin idan tana son ka a zahiri ba za ta kuma sauraron wani ba. Na goma, yi maka ƙarya da zagaye-zagaye. Waɗannan suna nuna cewa duk macen da za ta dinga yi maka yawan ƙarya da kuma kewaye-kewaye da kuma zagaye-zagaye, to alamu ne da ke nuna cewa babu soyayyar gaskiya a ranta. To idan tana yi maka waɗannan abubuwa ka ci gaba da nace mata, to wallahi ka zama gara na gaske, domin kuwa duk nacinka burinka ba zai taɓa cika ba na aurenta ba, sai dai wani ikon Allah, kuma ko da an yi auren ma ba za ka samu kwanciyar hankali ba, tunda ita a ranta ba so ne na gaskiya ba. Idan mace tana son namiji, ita ke bibiyarsa ko da baya kula ta. Idan kuwa ta ce ba ta son ka, wallahi duk nacinka ba abin da zai ƙara, ba lallai ne ya sa ta so ka ba. To maza sai a yi karatun ta nutsu a san abin da ya kamata. Zan dakata a nan domin kada bidiyon ya tsayi, amma a gobe insha Allahu za ku ji ni inda zan ɗaura, inda zan kawo muku wasu bayanai akan abubuwan da zai faru bayan mace mayaudariya ta gama yaudararka. Ma'ana idan ta gama yaudararka ta ci kuɗinka, menene abin da zai biyo baya? Ku dakace ni a bidiyon da zai zo a nan gaba insha Allahu. Allah ya datar da mu, amin. Allah ya haɗa mu da mataye masu ƙaunar mu tsakani da Allah ba don saboda wani abu da muke da shi ba.